Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu yi lafiya mu wanye lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu rabu da duniya lafiya, Allah ya sa muna cikin bayinsa wa'yanda Ramadan zai tafi alhali suna wa'yanda an gafarta musu zunubansu gaba ɗaya da suka gabatar.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yau Laraba mun waye gari da wani labari
maras daɗi cewa wasu 'yan ta'adda sun shiga gidan ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Malam Ibrahim Musa Albani, ɗaya daga cikin malaman
ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna na jihar Gombe,
wanda ya shahara wajen karantar da mutane tare da faɗakarwa. Kamar da rahotanni suka nuna, wasu 'yan ta'adda waɗanda ba a san su waye ba sun shiga gidan malam ɗauke da makamai, inda suka yi ɗauki ba daɗi da shi. Malam ya yi iya bakin ƙoƙari domin ya kare kansa, amma ƙarshe dai waɗannan 'yan ta'adda sai da suka ci nasara a kansa wajen halaka shi. An ce sun harbe shi da bindiga, sannan kuma sun caka masa wuƙa a ciki, sun sare shi a ka, sun yanka shi a wuyansa. A taƙaice dai sun mai kisan wulaƙanci. Zuwa yanzu babu wata magana da ta fito a hukumance game da kisan wannan malami, balle a san suwa aka fi zargi, shin barayi ne kamar da wasu suke cewa barayi ne suka shiga gidansa, ko a'a wasu 'yan kwangila ne suka zo domin su kawar da shi daga ban ƙasa saboda karantar da mutane haƙiƙanin addinin Musulunci da yake yi, kamar da wasu suke zargi. Da abin da biyo baya na bayani daga hukuma, insha Allahu ta'ala idan mun samu lokaci za mu kawo muku. Bari mu sanya muku wani ɓangare na nasihar malam akan sada zumunci, wacce tun lokacin yana raye. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kai masa ladan wannan wa'azi kabarinsa. Ya Allah, gwargwadon mutanen da suka saurari wannan nasiha, suka saurari wannan wa'azi kafin mu ɗora da bayan mun ɗora, da ma dukkan wata karantarwa da ya a wannan duniyar daga farko har ƙarshe, ya Allah ka kai masa ladan kabarinsa, Allah ka kai masa ladan kabarinsa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al.
Ya Allah ka karɓi shahadarsa, ya Allah ka karɓi shahadarsa, ka baiwa iyalansa haƙuri, la haula wala quwwata illa billah.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbai, sai ya ce, a cikin kuwa yake so Allah ya bashi tsawon kwana ya daɗe a duniya? Suka ce, muna so ya manzan Allah. Sai ya ce, waye a cikin ku yake so Allah ya fifita shi a cikin zuriyarsa, ya zama shine head of family su? Waye yake son wannan? Suka ce, muna so ya manzan Allah. Ya ce, a cikin ku waye ne yake so Allah ya shimfiɗa mishi arziki? Suka ce, muna so ya manzan Allah. Sai ya ce, to duk wanda yake son wannan ya sada zumuntarsa. Yayi me? Ya sada zumuntarsa. Idan ka sada zumuntarka to za ka samu wayannan, Allah zai tsawaita maka rayuwa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Allah zai maka ne, Allah madaukakin sarki zai fifita ka a family. Ko da kai ne ƙaramin su, Allah zai daga darajar ka ta yadda ko me za a yi sai an jira ka zo, Allah zai daga darajar ka saboda kula da zumunta ne. Mun gane wannan? Sannan abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai shimfiɗa maka arziki. Idan kana buƙatar arziki kenan, kai ne ka sada zumuntarka. Kar ka ce baya shiri da ni, baya kaza. Dama cewa kai ka sada, ba a cewa ka sada abu sai an yanke shi. Idan kana zumunta da wanda yake zumunta da kai, wannan ba sadawa kai ba. Allah ya sa mun gane. Imam Abu Dawud ya rawaito wani hadisi zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, wani ya same shi ya ce, ya manzon Allah, ina da yan uwa, wannan dangin nawa suna cutar da ni, ina haƙuri da su, suna jahilta ta, ni kuma ina jurewa a kansu, suna munanta mini, ina kyautata musu, ina ziyarta su, su suna yanke zumuntarsu da ni. Sanda ya gama faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan dai abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne, ya ce to kamar wani kurmar da huwa kake musu, kana rinjayar su ne a fakaice ba su sani ba, kana yin sama suna yin ƙasa, suna yin ƙasa, kana yin sama, ba za ka gushe ba kana tare da taimakon Allah akan su, kana yin sama sai ka bayyana akan su kana sama. Mun gane wannan? Saboda ka yi haƙuri da abin da dangi za su yi maka da cutarwarsu, da shi ne Allah madaukakin sarki kan ɗaga bawa. Ku kalli tarihin annabawa, ku kalli Annabi Ibrahim, danginsa ne suka tafi suka jefa shi wuta. Ku kalli Annabi Yusuf, danginsa ne suka yi ne suka ɗauke suka jefa shi rijiya, su ne suka zo suka sayar da shi matsayin bawa. Ku kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, danginsa ne suka kore shi daga Makka, suka yanke shawarar a kashe shi. Dangi ne. To kai ka ɗauka dangi kawai sai a ci bulus? Dama ba dangi suke da shi ba. Saboda haka in Allah ya hore maka, kana tashi ka je ka nemi dangin ka tattaro su, wanda baka shiri a shirya, buga mai waya, An gane wannan? Allah ya maka arziki, kira suka ce su zo su karɓi na buɗe baki. Wannan ka bashi buhun shinkafa, wannan ka bashi katon ɗin taliya, wannan ka mishi kaza, ka mishi kaza, ka taimake su gurgurdan abin da zaka yi, ba tare da la'akari da abin da suke maka ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na ƙarshe, ranar alƙiyama zumunta tana cikin abin da Allah madaukakin sarki ba zai yi hisabi a kanta ba, ita ce za ta makanta hisabi. Bayan an gama hisabi, Allah madaukakin sarki akwai abubuwa guda uku da ya bari wayanda Allah zai ba su dama don su yi wa kansu hisabi. Allah zai ce ku tafi aljanna. Sai an kama hanya muna tafiya aljanna, ga aljannar an hango ta, har an fara tattaunawa cewa waye zai buɗe aljannar idan mun je. A ce Annabi Adamu, Annabi Adamu ya ce ba aikinsa ba ne wannan, aikin ya fi ƙarfinsa. A ce Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce a'a. A ce Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce ya fi ƙarfinsa. A ce Annabi Musa, Annabi Musa ya ce wannan ya fi ƙarfinsa. A ce Annabi Isa ɗan Maryam ya ce shi ma ya fi ƙarfinsa. Sai a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ana cewa Annabi Muhammad, kafin manzon Allah ya magana, sai Allah madaukakin sarki ya maka jahannama tsakaninmu da aljanna. Dole sai mun gangara cikin wannan jahannamar sannan mu je aljanna. Idan aka maka wannan jahannamar, tafiyar ta in an jefa dutse, tafiya ce ta shekara 70 kafin ya isa ƙasa, kamar yadda nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sannan wannan wutar za a ɗora gada, gadar ta fi takobi kaifi, in ji manzon Allah. Sannan gashi ya fi ta kauri, kanta ne za a kwararu, za a yi wani duhun da ba a taɓa yin duhun ba, sannan kuma ba za a sake yin duhu ba kamar sa. Shine a faɗin Allah madaukakin sarki: wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum, babu wani cikin ku, illa wariduha, face sai ya gangara ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan ya kasance akan Ubangijinka wani wajibi ne mai zaman kansa. Ubangiji ta'ala ya riga ya yi stamping akan wannan, sai ya faru. Mun gane? Allah ya sauwaƙe mana. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duhun abin da zai zame maka torch light shine ikhlasinka, yi dan Allah a wurin, shi ma zai wa kansa hisabi. A gefe na ɗaya na siraɗi sai a kawo amana, gwargwadon yadda aka baka amana. Wani ya zo ya ce ina da sirri da kai, ka tozarta wannan amana. Wani ya abuta da kai, ka tozarta wannan amana. Aka baka amanar aure, ka tozarta amanar. Aka baka amanar shugabanci, ka tozarta amanar. Aka baka amanar ilimi, ka tozarta amanar. Gwargwadon yadda ka tozarta wannan amana, gwargwadon yadda za ta rinka tozarta ka kenan, ta bincike ka zuwa jahannama. Allah ka tsare.